الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau 13 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 2 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Ga mu a Masjidil Ansar, Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria, don ci gaba da gabatar da karatu na iyaye mata a wannan wata na Ramadan wanda muke yi da shekara-shekara. Yau in Allah ya so yadda za mu yi karatu ne akan abin da ya shafi wato mutuwa da kuma takaba. Mutuwa da takaba. Na ce mutuwa sai na ga duk kun yi shiru, kowa sai tana zazzare mun ido saboda ba kwa san labarin mutuwa. To, na farko dai a mu musulmi ne, dole mu yadda da ƙaddara, abinda Allah ya ɗora mana, duk abinda Allah ya mana shi daidai ne. Kuma Allah da ya bar mu muna rayuwa a nan duniya ya ga cewa shi ne ya fi mana alheri. Haka kuma idan ya ɗauke mu, ya cire mana numfashi, muka mutu, aka kai mu aka binne mu, to shi ma ganin damansa ne, yana ganin hakan shi ya fi mana. Da haka mu muna imani kuma muna yarda da duk abin da Allah ya mana mai kyau ne. Fatanmu dai Allah ya mana zaɓi mai kyau. Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai za'iqatul maut, sai ta ɗanɗani mutuwa. Allah ya amfani da kalmar azzauq. Azzauqu ana nufin ɗanɗana, kamar yadda ake ce ta aiwa ne ya ɗanɗani azaba, ka aiwa ne ya ɗanɗana kuɗarsa. To Allah ya ce kowace rai a cikin ku sai ta ɗanɗana mutuwa. To ita kuma mutuwa, malamai suka bayani suka ce ɗaci ne da ita. Mutuwa ba ta da daɗi, ɗaci ba abin da ya kai mutuwa ɗaci. Abin da ya sa ba a sani ba saboda ba wanda ya taɓa mutuwa ya dawo. Da wani ya mutu ya dawo, ya zo ya mana bayani irin ɗacin da ya ji, to da mun shiga taitayinmu, da mun shiga hankalinmu. To kowa daga cikinmu ya kamata ta rinka tuna cewa akwai wannan ranar a gabanta. Ba maganan yarinya budurwa ƙarama mai ƙaramin shekaru, ki duba ki ga irin ki nawa ne suka mutu. Ba maganan ni yanzu ko aure ma ban yi ba, ai ba zan mutu ba, mashin ma zai iya buge ki ki mutu. Ba maganan ai jariri ya ce ita wannan yar firamare ne ma yar karama ne, nawa nawa ne ciwon typhoid da malaria ya kashe ƙanana. Daman dattawa tsofaffi kam ya kamata ai kullum ma sun haɗa kayansu da faggonsu a ɗaure kawai, suna jiran me zai faru. Allah ya rufa mana asiri, Allah kare mu, Allah ya sa mu cika da imani. Yawan tuna mutuwa shine yake sa mutum ya gyara aikinsa, ya gyara alaƙarsa da Allah mahalicci. Ki aikata farillar da aka ɗora miki, ki daina fashi, ki kula da nauyi da yake kanki, bar kaza i kaza, ki riƙe mutuncinki, ki riƙe kimanki, don kar ki zo kuna rikici da mala'iku tun a cikin kabarinki. Ba za ki iya faɗa da mala'iku ba, sun fi ƙarfinki. Kuma ba za ki iya jurewa wutar Allah ba, ta fi ƙarfinki. Kuma ke mace ya kamata ki gane ta ina ake samun aljanna. Ta ina ake samun aljanna? Daga cikin hanyoyin samun aljanna akwai yin aure da zaman auren da kulawa da dokar auren, ko da daɗi ko ba daɗi. Duk macen da ta ɗauki aurenta a matsayin ibada ne, ta yi ta haƙuri da damuwar miji, ta yi ta haƙuri da rashin kirkin miji, ta yi ta haƙuri da talauci, Ta yi ta haƙuri da buƙata, ta kai zuciya nesa, ko an ɓata mata rai, in ta tuna cewa duniyar ma nawa take, wannan mata ita ce mai cin nasara a cikin aurenta. Yanzu waɗannan dattawan da suke kusa da ni, kun gan su nan, masu kallon ku nan, dukkansu sun yi aure. Ku ba ku yi aure ba da yawan ku. To amma sun yi auren da ya gasu nan dai kun gan su, kuma da yawansu mazajen sun mutu. Kaɗan ne wanda suna da miji a ciki amma suna rayuwa. To haka ke ma wata ran za ki zo. Amma dai ƙarshen tika tika tik, ƙarshen tika tika tik. Mutuwa tana da zafi idan an yi maka ita, musamman na kusa da kai in ya rasu, ko miji ko uba ko uwa ko ɗa ko ɗiya ko ƙawa ko aboki. Mutuwa tana da zafi. Ɗaya daga cikin wannan suka mutu maka, kafin ka dawo hayyacinka za ka daɗe. Wani lokacin abin tasowa yake, in ya taso sai ka kasa bacci. To wannan fa ba shi ne ma damuwar ba. Idan mutum ya mutu kam, in ya je wajen Allah kam, menene zai tarar da shi? Shi ne matsalar. In ya mutu, in ya je wajen Allah, me zai tarar da shi? To shi ne tashin hankali. Wani yana mutuwa a sa'a, ya mutu a sa'a, Allah ya taimake shi, mala'iku sai masa lale maraba. Kamar yadda yau idan ka mutu ko idan ka zo wani wuri za a tarbe ka tarba ta mutuntawa da kimantawa. Wallahi a cikin mutane akwai waɗanda idan suka mutu mala'iku lale maraba suke musu sanda zuwa. Kin ga wannan an ci sa'a. Amma fa akwai wani kam in ya sauka da bala'i yake sauka, ko da bala'i take sauka, da tashin hankali yake sauka. To mu yi ƙoƙari mu gyara alaƙarmu da Allah mahaliccinmu don mu zauna lafiya da shi a kiyama, wanda zaman kiyama ya fi zaman duniya. Zaman duniya gajere ne, duk 'yan shekaru ne nawa, 60, 70. A amaru ummati ma baina 60 ila 70. Amma lahira har abada ne. Zaman lahira har abada, ba iyaka, ba rana, za a yi ta zama ne kawai har Allah ya tada kai, babu wani, ba wata rana, kawai an gama. Idan mutum ya kuskure ya je fada wannan yanayi na har abada, bai tafi a sa'a ba, aka sa shi a wuta, aka ce shi dan wuta ne, dan khalidi na fiha abada, ai ya shiga uku. Haka wallahi yana da kyau mu yi ƙoƙari mu yi wa kanmu fada, mu ja kunnen kanmu, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokar Allah, kuma mu bi hukunci da shari'a ta shimfiɗa mana akan menene Allah yake so mu yi mu yi, me Allah baya so mu yi, mu guji wannan abu. An ruwaito cewa a ƙarshen duniya idan Allah ya kakkashe duk wanda zai kashe, saura mala'ikan mutuwa. To Allah zai ce wa mala'ikan mutuwa, kai mala'ikan mutuwa, ka ɗauki ran kanka da kanka, ka ɗauki ran kanka da kanka. Shi mala'ikan nan in ya zo zai ɗauki ran kansa da kansa, zai ji zafi marar daɗi. Tab, ya Ubangiji, da na san haka rai yake da zafin ɗauka, da na sauƙaƙa wa muminai lokacin da na zo ɗaukar ransu, da na san haka ne. To shi ma ɗin sai an ce ya ɗauki ran kansa da kansa. Yanzu za mu zo mu biyo mutuwar daki-daki. Mutuwar miji. Hajja, Indo, Talatu, Kande, Maimuna, Aisha, Zainabu, Suwaiba, Lami, kada Allah ya jarabe ki da mutuwar miji.
Wani lokacin zafi da ciwon mutuwar miji wani lokacin ya fi mutuwar uwa da uba. Ƙwarai, musamman mijin da ka daɗe da shi, ya tara maka nauyi da 'ya'ya, ya bar maka gajiya, kuma aka ci rashin sa'a bai bar wani abu na duniya ba. A lokacin za ki gane cewa mutuwa tana da zafi. An mutu an bar miki tarin 'ya'ya, kina rayuwa a cikin al'ummar da ba ta da tausayi. An bar miki 'yan mata gandan-gandan, duk sun girma, kowa aure take so, ba uba. Ba maganar aure ba, abinci da za a ci a tsira babu. To a ranar za ki gane cewa kai, mutuwa tana da ciwo. Ki kalli 'ya'yan nan cunkus, ke ba ki zubar da su ba, ke ba ki yi addu'a ke ma ki mutu ki tafi ki bar su ba, ke ba ki gudun hijira ki ƙyale su ba, kuma ba su san kowa ba sai ke. Duk wacce ta je ta dawo, mama abinci, mama abinci. Mama kuma ba ki da na safe, ballantana na rana, na dare kam Allah kiyaye hanya. To mutuwar miji, ya faɗi ya mutu ya bar maka nauyin iyali, kuma kana rayuwa a cikin wannan al'ummar da take da ƙarancin jin ƙai da tausayi, abu ne mai ciwon gaske. Na sha faɗa ina maimaitawa, da mutanenmu sun san me suke yi kai tsaye, da malamai ba su yi ta kumfar baki suna musu wa'azi akan muhimmancin taimakawa mata waɗanda aka mutu aka bar musu 'ya'ya ba. To amma ba su ake taimako ba, ba a ma san da wahalar da suke ciki ba. Wallahi yanzu aka mutu aka bar miki maraya ko marainiya, kuɗin makarantansu kawai ya ishe ki bala'i. Yanzu makaranta ɗaya da za ka kai yaro ɗaya, in aka shimfiɗa miki kuɗin makarantarsa a tam na ɗaya, a tam na biyu, a tam na uku, gashi sau uku ake biya a shekara, sai kin ɗora hannu a kakin gudu. Yaro ɗaya ma ba za ki iya biya masa ba, ballantana kuma a ce yara bakwai, takwas, tara, 10. Yau in aka jarrabe ki ga 'yan mata, ga manema, amma babu yadda za ki aurar da su. Ba baƙin ciki da damuwa irin uwa ta tashi ta ga yara gantan-gantan 'yan mata a gabanta, amma ba ta iya aurar da su ba. Kina al'ada, suna al'ada, su ta miki fitina. Wata yarinya ta kira ni ta ce, malam, a taimaka mini, an saka aure na an ɗaga, an daɗa saka aure na an daɗa ɗagawa, an ɗaga, an ɗaga, ya fi sau bakwai ana ɗagawa. Saurayin ya ce ya haƙura, shi zai je nemo ta. Me ya faru? Ba da uba ne, mamana kuma ba sana'a, kuma akwai ƙannena da yawa, ba ma aikin komai. Yau fa an waye gari su yarinya fa ita za ta je ta yi wa aikin ƙarfi fa. Yarinya marainiya budurwa ita za ta je ta yi aikin ƙarfi ta nemo abin da za a ce ta ciyar da uwarta da ƙannenta. Masu ɗan ƙoƙari ne a cikin kuma Allah ya sa kafarta tana da kyau, hannunta yana da kyau, ta iya ɗinki. Ana kawo mata ɗinki tana ɗan samu ta ciyar da uwarta, ta biya kuɗin makarantar ƙannenta, ta sayi hijabinta da 'yan takalman ta fita budurci. Ran da aka aurar da ita ta tafi da ɗan kekenta, wa zai ciyar da ƙannenta da uwarta? Amma fa a tsarin gwamnati babu wani tsari na taimakon irin waɗannan 'yan mata. To bincike ya nuna mana da yawa daga cikin dalilin da yasa ake samun zinace-zinace suna yawa, 'yan mata da ake mutuwa a tafi a bar su ba mai ɗaukar nauyinsu. Don haka in sun shiga matsin rayuwa sai su ringa ba da mutuncinsu don samu abin da za su ci su sha. Ga yarinya budurwa tana bin ɗakin samari tana karɓan wanki, tana karɓan gajerun wandunan samari tana wankewa, tana karɓan rigunan samari tana wankewa. Mace budurwa tana wanki da guga. A birane yanzu yarinya budurwa za ki gani Makaho, kin ga makaho da ke gani yana bara, wallahi makaho dai sai ki gan shi da yarinya budurwa guda uku, kyawawan 'yan mata guda uku, wata ta ɗora kafaɗar hannunta akan kafaɗar ɗaya, ɗaya ita ma ta jona, ita ma ta jona, ga makahon a baya. Na ce wannan wani irin abu? Wani ya ce malam ai ba magana yanzu makaho ake ba, su kansu suke tallan kansu, saboda ɗan zagayen da suke duk inda ake fakin ɗin mota danja, mota tana jiran danja, to in sun je su ukun nan a dan kalle ta, wani ya ganta ya ce kawo lambar wayarki. To a ɗan abin da fa suka samu makafin ya samu fa shine za a je a kacancana a saci na sata makahon tunda ba gani yake yi ba, a dunkula masa abin da za a dunkula masa, sauran su je su raba. Ku lura da kyau, yanzu za ki ga makafi ba da ɗan jagora ƙarami yake da yanzu 'yan mata ake samu budurwa sosai, za ga tana bin makaho ko wanda baya gani ko musaki, kuma ba ma ƙwaya ɗaya ba fa, sai ki ga biyu, sai ki ga uku. A wani wurin idan mota ta tsaya har goge mota suke, kana tsayawa sai yarinya budurwa ta ɗauko dasta da tsumma ta gogewa, alhaji Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare hanya. Wallahi wannan duk a birane akwai, wataƙila ku nan za ku ga abun baƙo ne, amma a birni duk inda ake gosulan mota, duk inda titi yake taruwa mota ɗaya biyu, sai ga yarinya budurwa ta zo ta ɗauki tsumma tana gogewa, tana gogewa. Wallahi ina takaicin wannan abun, a ce al'ummata muna rayuwa irin wannan, a ce ba za mu iya taimakawa waɗannan yara a cikin unguwanni mu rufa musu asiri ba. Waye zai yadda a ce ya mutu yarsa ta zo tana wannan abun? To ba taimako, gwamnati ba taimako, 'yan siyasa ba taimako, masu kuɗi sun ɓoye kuɗinsu, malamai masu wa'azi da da'awa kuma taimakonsu da tunaninsu ba akan wannan abun yake ba, akan wani abu ne daban. Wallahi masifar da 'yan mata suke ciki wanda ake mutuwa a tafi a basu, to uban ma yana raye ma nawa ne? Wata cewa ta yi baban nawa yana raye amma mun yawa, ya tare ya gansu a tare ce kun ga ni ubanku ne, ina son ku, ina ƙaunar ku, amma wallahi ban da halin aurar da ku. Duk saurayin da ya zo neman ku, ku gaya masa in yana da yadda zai iya je ya muku komai, ni ban da shi, na gaji, na gaji. Ya faɗa ƙararren ce wallahi ba zai iya aurar, ina zai iya sayan kuɗin gado 100,000 kaza, mutumin da ko 30,000 baya gani a wata. To Allah ya raba ki da mutuwar miji. Shi yasa kun ga matan nan, kun ga masu sana'an nan, waɗannan mata masu ɗan kashe-kashen nan, wallahi ko yanzu ina tafiya ina yi musu addu'a, nace to sun rufa kansu asiri. Wallahi duk wacce ta samu dama a cikin ku ta sana'a da za ta rage wa kanta raɗaɗi, ta nemi izinin mijinta, ta yi shiga ta shari'a a kare dokar Allah, a nemi kuɗi. A ɗan gida ne zaki, ɗan alale ne zaki rinka sayarwa, a'a ƙosai ne, a'a albasa ne za a rinka zuwa siya, a'a manja ne, a'a ɗan kwali ne, takalmin yara ne, yan kito kito zaki rinka sayarwa, a'a wane ne, zobe ne, a'a yan kunne ne, duk abin da kika ga zaki samu kwabo da taro, a'a ɗinki ne zaki rinka yi, a'a saƙa ne, a'a menene, a'a kitso ne zaki koya, kitso original mai kyau, a'a lalle zaki koya, ki rinka bi gida gida kina yin lalle, ki lalle a baki yan kuɗin ki soki a jakar ki fita, wallahi yafi miki alheri. Ku yi haƙuri, dole in rayuwa ta canja mu ma wa'azin namu ya canja, mu gaya muku yadda za ku rayu, saboda mutuwan auren yayi yawa. Ni wallahi ba zan zauna ba, ni wallahi ba zan iya ba, baya iya ci da ni, yunwa ta kore mu, yaran mu ba lafiya, kullum ciwon yunwa, ba abin da za a yi kaza kaza kaza. Shi kuma a ce to ya zai yi, aka Allah ya kaddara masa, ai dan shi talaka ne, ba a san sa, ana gudun sa, ana kyamar sa, ni wallahi maman ummi ina fa son ki, to amma ya zan yi, shi ba sana'a, ke ba sana'a. Namiji ya zo ya kwanta miki a gida bai da aiki sai bacci. In ya ga duk da ƙarfe 12 ta kusa sai ki ga yayi juyi wajen sau 12. Yana nufin yunwa fa yake ji, yana so ya tashi ya ci na rana kuma babu. Sai kun canja tunani gaskiya. Allah ya sa mu dace. Kuma ku rinka haɗa kai, kuna haɗa ƙungiya, kuna yin business. Kamar yanzu idan ɗaya a cikin ku ba ta da jari, to a samu ƙawaye aminai, wannan ta kawo 10,000, wannan ta kawo 10,000, wannan ta kawo dubu kaza, a haɗa a yi jarin awara ana soyawa. A wancan ta kawo 30,000, wannan 40,000, a buɗe jari, wata ta rinƙa yi, ana juyawa, an samu riba, a raba riba. Dole sai an wayi gari ana wannan.
A wata 100 za ta kawo, wannan 100 za ta kawo, a'a kaji za ku rinka siya a anguwa ana siya, a'a dabbobi, a'a waye da sauransu, ku rinka yi. Allah ganar da mu. To, macen da mijinta ya mutu ya za ta yi? Sai ta yi haƙuri. Sai ta yi haƙuri. Ta yi haƙuri, ta kai zuciya nesa, kuma ta rungumi ƙaddara. Yanzu za ki san za ki yi rayuwa in mijinki ya mutu. To shine takaba. Yanzu zan yi magana akan takaba. Abin da ake nufi da takaba, yau wannan bawan Allah kullum kuna tare da shi dare da rana, kin wayi gari ya mutu. Wata ɗaliba ta ce, malam, muna kwance da bawan Allah nan kurin, ina juyawa sai na ji mutumin nan yana wani irin numfashi kwar kwar. Ta ce numfashin ba irin numfashin mutane ba. Na kalle shi kuma na ga kamar bacci yake, numfashi da ihu ihu a cikinsa. Na girgiza shi, na girgiza shi, mutumin nan bai tashi ba. Ce wannan wani irin bacci ne. Ta ce na tashi na nemo ruwa in ba shi ruwa, in ɗaga shi in ba shi ruwa. Na ɗaga shi sai dai na ga jikin ya mutu. Ta ce wallahi da ya wani jan wani numfashi ya ja da ƙarfi, kawai sai na ga duk jikinsa ya sake, sai na ji ba numfashin gaba ɗaya ya daina yi. Ta ce yanzu baban ummi, baban wani, mutuwa kai? Kadda mutuwa kai. Ita kadai take ta surutu a ɗaki. Ta ce wallahi har gari ya waye ashe mutumin na mutuwa. Ta ce malam, ba zazzaɓi, ba ciwon kafa, ba ciwon ciki, ba ciwon zuciya, haka kurin iya cikin bacci mutuwar aka turo aka zare ran nasa da ƙarfi. Ta ce malam, ban taɓa jin bala'i a rayuwa ta irin wannan ba. Ta ce tashin hankali na, ni kam da safe ma na tashi kishiyoyi na ma ni na kasa yi musu bayani ma me zan ce musu. Ana jiran miji ya taso asuba bai tashi ba. Na ce na shiga uku, kar a ce kashe shi na yi. Kuma kin san sai da aka yi haka? Ƙwarai kuwa. Ta zo ta gaya ki, ta ce wani fa ya rasu. Suka ce kamar ya ya rasu, lafiyarsa kalau, kamar ya ya rasu, kuma mai kuɗi ne. Ta yaya ba mu gane ba ya rasu kamar yaya? Bayan an yi zama makoki an yi kaza, sai gashi an kafa kwamiti za a bincike ta ya aka yi ya mutu. Haka ake yi yanzu. Ƙwarai kuwa, in kika kuskura miji ya mutu a hannunki, ko ya ɗauke ki kun je ƙasar waje ana jinyarsa ya mutu a hannunki, wasu marasa yadda da ƙaddara wallahi an ta bincikawa. To a dai bincika, duniyan nan ba yadda. Wataƙila ma ta ɗauki cek ɗinsa ko ATM ɗinsa ko kaza ɗinsa ko waye. A barki kin shiga uku ki ta dogon bayani. Ta ce ya faɗi ya mutu. To ciwon mutuwar miji, shari'a ta kafa muku wasu dokoki, shine zan yi bayani akai ta kaba. Yanzu ban zo maganar mutuwar uwa ba, yanzu ina magana ne akan mutuwar miji. Ke in mijinki ya mutu ki ji, in kuma bai mutu ba dai zai mutu, in baki aure ba ma dai zaki. To a riƙe magana ne akan takaba. Shine tarkul mar'ati zina wa tib wa ghayrihima mimma kana min dawa'il jima' aw al muraghabati fi al khutbati. Menene takaba? Da zaran mijinki ya mutu to ki daina caɓa kwalliya. Yanzu ina bayanin ma'anar takaba. A daina caɓa kwalliya idan mai gida ya mutu. A daina shafa turare idan mai gida ya mutu. Da kuma duk wani abu da zai sa namiji ya ganki ya yi sha'awa, haram ne bayan mijinki ya mutu ki yi shi, kamar yin lalle na kwalliya da ado, kamar gyaran gashi da yin kitso mai kyau, kamar shafa gazal da jambaki, kamar saka matsatsin kaya designers, kamar saka takalmi mai tsada, saka zobe da sarƙa ko na zinari ko na waninsa. Duka wani abu da zai nuna kin caɓa kwalliya da ado wadda har wani zai ganki ya sha'awa. Ke da mijinki ya mutu yana kwance a kabari, Me ya kai ki na rambaɗa jambaki da gazal? Me ya kai ki na kaiwa a miki wani kitso mai tsada? Ki tsefe kanki kawai ki bar shi haka. Sai kin yi wata 4 da kwana 10. Za ki wanka da sabulu amma ba mai ƙanshi ba. Za ki goge bakinki da brush. Za ki shafa mai amma ba silim. Amma har kwalli da mace za ta sa, ai kwalliya ne da ado, bara a sa ba. Jambaki da gazal bara a saka ba. Turare ko da naku na mata ne bara a saka ba. Ko turare ne wanda za a saka na kwalliya da ado, ko turaren wuta ne, malamai suka ce sai dai in wurin yana wari ne ake so a kori wari, turaren da za a sa a kori wari, amma ba don ado da kwalliya ba. Da dukkan abubuwa na fantamawa da holewa da morewa na rayuwa, ku haƙura. Masu ƙaton talabishin, ƙaton talabishin da ake kallo, shi ma sai an yi taka tsantsan. Wata baiwar Allah ta kira ni tana cewa malam mijina ne ya mutu. Tun daga na ji tana tambayar bata ma damu ba gaskiya. Ce me damuwarki Allah ji kansa? Ta ce ni wallahi matsala ta yanzu malam sai na yi wata 4 da kwana 10 ba zan kalli fim ba. Wallahi ni aka tambaya. Yanzu malam na yi wata 4 da kwana 10 ba zan yi kallon fim ba. Wannan matar dan dai waya ta mu, na ce da muna kusa da ke. Wai, na ce yanzu baiwar Allah mijinki ya mutu, ba tunanin kwanciyarsa a kabari kike ba, ke fim ɗin da ba kya kallo shine ya dame ki. Wai yanzu malam yanzu haram ne in kunna fim in kalla? To ya za ka yi in dai kana ba da fatawa kan komi ma sai an tambaye ka yi. Wani abun kamar ka kai duka, wani abun ka yi kamar ka yi kai zagi, ko ka rasa yadda za ka yi. Haka da ƙyar na jawo hankalinta tana ta ajiyar zuci. Ita ba cewa ta yi masa addu'a Allah ji kansa ba, ba haka ta faɗa ba. Ita kawai damuwarta shi ne. Kuma yanzu malam ko kasuwa mutum bai zai je dan sayayya ba. Yanzu malam idan ana biki dan anko ɗin nan da ake yi ƙawayenka, yanzu malam ba za ka fita ba, mutum ya yi wata 4 da kwana 10. Ita ma gani take ma hukuncin da Allah ya shimfiɗa ɗin an cuce ta, an zalunce ta. Almuraghabatu fil khutbati, duk abin da mace za ta iya yi wani ya sha'awar ta yi neme ta da aure, to ba a yi. Tunda ai ke kina ta kaba, ke kina ta kaba, me ya kai ki na yin kwalliya da ado da wani mijin zai ganki wataƙila ya ce ai mijinki ya mutu bari ya neme ki. Ya kamata da an ganki a ga babu alamar kwalliya, ba kya sha'awar aure yanzu, ko da ku kina da wanda yake son ki. Iyayena mata, Allah rufa mana asiri, ku ce amin. Na rantse muku da Allah ɗaya, kun san me yake faruwa yanzu? Wallahi yanzu idan mace mijinta ya mutu, kin san akwai wanda take ta matsu a ƙage, take ta matsu ta gama takaban nan ta sake sabon aure. Musamman in mai rabo ce, rabon naku irin na mata na farin jini, musamman idan mijin ya ɗan bar wani abu, wani kan wani zaki ga ana ta mata aiki, tana Allah Allah ta gama. Yanzu ba fashi ake tunani ba. Shi sa na sha tausayawa maza, ina cewa maza duk wanda ya tsaya ya kashe kansa yana ta hauka akan mace, yayi kaza yayi kaza, kai baka bi Allah ba, ka je kana bin mace ta sa kana ta tsiya, kana ta rashin hankali. Ranar da ka faɗi ka mutu, wallahi wata 4 da za ta jira ka ma wallahi ji za ta yi ya mata yawa. Kana kabari ana dukanka, kana cikin azabar kabari, matarka tana guda ta yi sabon aure. Abin da ke faruwa kenan. Allah Allah. Kuma yanzu abu na gaba, wai saboda lalacewar ɗabi'ar matanmu, saboda ba zuwa makaranta ko kuma ana zuwa amma da son zuciya. Kun san yanzu idan mace ta gama ta kaba, har taron biki ake yi, har invitation IB ake turawa, har anko ake yi na bikin ta kaba. Anko fa na bikin ta kaba saboda rashin kirki. A dafa abinci, idan 'yan gata ne a siyo kaji sosai, a yi taro, a zo a yi ta mata murna, muna miki murna an fita ta kaba, alhamdulillah, ashe an fita ta kaba, tana murna tana jin daɗi. Kina murna mai gidanki ya mutu kin fita.
Za ki hau layin zawarci. Wata in ba sa'a ba, ranar da ta gama takaba za ta kira masoyin nata ya zo su buga hira da daddare, kuma a gidan mamacin. Wata ta zo za ta yi auren, 'ya'yanta suka ce, "Haba mama, haba mama, ai akwai kunya, ai ana barin halal ma dan kunya." Ba haramun ta yi ba, amma suna ganin is too early. Ba laifi ta yi ba, amma suna ganin kamar akwai jin nauyi. Ga mu nan gandan gandan muna ganin ki, yanzu babanmu ya mutu ko shekara ɗaya bai ba, ki shigo mana da wani namiji ya zo yana kwana da ke a gidan nan muna kallon sa. Wani yaron da zuciya ta ɗauke shi ya ce, "To wallahi ba a gidan nan ba, sai dai ki tafi wani gidan." To kin ga abu ya lalace. Na'am, ba laifi ba ne kina gama takaba ki aure, ki fahimce ni, amma fa ki zama mai siyasar rayuwa. Kina da 'yan mata a gabanki, kina da yara samari a gabanki, sun girma, sun san in an yi auren nan me ake yi. Za su nuna cewa wannan wace irin uwa suke da ita, bata ma damu da ubansu ba, ita kawai sha'awar duniya ne ya dame ta. Kurin ta yi aure, ki auro wani namiji ya shigo ku keɓance da shi, ubansu ya mutu, ga yaranki 'yan mata suna kallon ki, kun shiga daki kun rufe, ga yara samari gandan gandan suna kallo. Ko za a yi din a dan yi dabara, a dan daga kafa, a dan yi hikima, ko a canja gida ko wani abu makamancin wannan dai. Wannan dai ya rage gare ku dai. Amma fa a fahimce ni, ba cewa na yi haram ba ne. Akwai abin da halal ne, amma sai ka duba abin da idan ka yi shi bai zai jawo maka matsala a cikin 'ya'yanka da gidanka ba. Akwai matar da kan 'ya'yan ma hana ta auren suka ce, "Mama, ba wani auren da zaki kara, ya isa haka." Ita kuma tana bala'in son ta yi aure, 'ya'ya kuma sun ce ba za ta yi ba. Aka yi ta buga malamai ana neman fatawa, to yanzu ya za a yi, ya za a yi? To ta fi su gaskiya tunda tana son aurenta. Kuma suna ganin gwanda ta tsaya ta kula da su, a auren da 'yan matan nan a yi kaza. Kai, mutuwa ne ba ta da daɗi. Allah gyara, Allah sa mu dace. To, iddar takabar wanda mijinta ya mutu, shin takaba ɗin nan dole ne ko ba dole ba ne? Kula. Takaba dole ne ko ba dole ba ne? Mustahabbi ne ko ba mustahabbi ba? Kuma kwana nawa ake yi? Na farko dai, iyayena mata, ku sani takaba dole ne. Duk wanda mijinta ya mutu, komin talaucinsa, komin rashin mutuncin da yake mata, ko dukanta yake, ko zagi, ko ya mutu, sai ta mai takaba. Za ta masa wata 4 da kwana 10, ba kwana 40 ba kamar yadda wasu ke faɗa. A'a, wata 4 ne da kwana 10 cikin maganganun malamai, ina fata ana fahimta. Kwana 10 kuma dare da yini ake nufi, asharata ayyamin bilayalihinna, dare yini, dare yini, dare yini, dare yini, dare yini, kwana 10. Allah ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani cikin Suratul Baqara aya ta 234, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Waɗanda mazajensu suke mutuwa a cikinku su zauna su yi zaman takaba wata 4 da kwana 10, in ji Allah. Hadisi ya zo ingantacce daga a Zainab ibnatu Abi Salama, Zainab yar gidan Abi Salama, yar Ummu Salama, amma wanda ubanta Abi Salama, wanda shi ya fara aurenta kafin Annabi ya auri Ummu Salama. Ta ce ta ji Ummul mu'minina Ummu Salama, uwarta kenan, tana cewa ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalat, wata mata ta zo wajen manzon Allah ce take cewa Ya Rasulullahi, inna ibnati tufiya anha zawjuha. Ya manzon Allah, ina da ‘yata da mijinta ya mutu. Wannan uwa ce ta je gidan Annabi tana masa tambaya saboda ‘yarta mijinta ya mutu. Wa qad ishtakat wato ainuha afanakhuluha, idanta yana ciwo. Ya Annabi, idanta yana ciwo, za mu iya sa mata kwalli? Za mu iya ba ta dama duk da mijinta ya mutu, tunda kwalli yana maganin ciwon ido, ga kuma mijinta ya mutu, za mu iya barinta ta saka kwalli? Annabi ya ce la, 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 kar ta saka kwalli, kar ta saka kwalli, kar ta saka kwalli. Wannan yana nuna mana cewa ashe idan mijinki ya mutu ko kwalli ba za ki sa ba. Kuma kin ga fa larura ne wannan, idan ne ma yake ciwo, amma Annabi ya ce kar a sa kwallin ko idan yana ciwo, sai dai a nemo wani magani. Ya kamata mata ku rinka zuwa makaranta, kuna zuwa islamiyya, kuna sauraron wa'azi. Amma ki ga babbar mace da wadata da arziki, mai gida ya bar mata abun duniya a hannu, amma takaban ma bata iya ba. Ki ga mace tana takaba, ta caɓa kwalliya, ta zauna hajiya, an zo gaishe ta sai ƙanshin turare take yi. Ta rambaɗa kwalli, ta saka gazal da jambaki. Jahilci ne wannan. Annabi ya yi faɗa ya ce kar a yadda a sa mata kwalli, a bari ta sa kwalli. Da Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ma hiya arba'atu ashhurin wa ashra. Ba na ce ku kunna injin ku bar shi ba a kunne. Ku daina koda an kawo wuta ku kunna injin kawai. Yanzu za mu tashi ai. Mutanen garin nan akwai son kuɗi. Da an dawo da NEPA sai a kashe inji. Ku ɗan bar mana shi awa ɗaya mana. Annabi ya ce ke wata 4 za ki yi da kwana 10, ki haƙuri ba za ki saka kwalli ba har wata 4 da kwana 10. Da haka duk wanda mijinta ya mutu, aiki ya same ta, sai ta kula, sai ta kiyaye. Yanzu daga kwalli kawai aka fara. Abu na biyu abin da za mu gane, ashe kwalli a shari'ar musulunci yana daga cikin abin da mace za ta rinka sawa ta yi wa mijinta ado. Wata mata ta ce, malam Allah ya sauwaƙe, mata yanzu sun lalace. Me ya faru? Ta ce mata sun lalace, yanzu mace za ki ga a gidanta a ɗakinta ba ta da kwalli. Mata ba sa sa kwalli yanzu. Da ne ake damu da kwalli. In kin ga mai sa kwalli sai tsohuwa. Yasa duk idan tsofaffin ya fi naku gani yayi. Kwalli ana burge namiji da shi, kwalli ana kwalliya da shi. Kin ji aka ce kwalli, kwalliya. Amma sai kiga ɗakin mace ba kwalli, sai shegen gulma da surutu. Gulma dai kan kuna da gulma. Da haka ba za ki sa kwalli ba idan mijinki ya mutu. Wannan shine ra'ayi na da yawa daga cikin malaman musulunci, daga cikinsu akwai Imam Ibn Qudama da Ibn al-Qayyim, Allah ya yarda da su gaba ɗaya. Ibn Qudama babban malami ya ce ajma'atil umma ko ajma'a ahlul ilmi, malamin sun yi ijma'i ala anna iddatal hurra al-muslima ghayr zatul hamli min wafati zawjiha arba'ata ashhurin wa ashra. Duk malaman duniya sun yadda, sun yi ittifaki cewa duk matar da mijinta ya mutu, ya ba baiwa ba, ya ce, kuma ba wai ciki ne da ita ba. Don zan zo ne bayanin menene takabar mace mai ciki, amma ina magana akan duk matar da mijinta ya mutu ba ta da ciki sai ta yi kwana 4 da kwana 10. Sannan ku kula, madkhulan biha aw ghairu madkhulin biha, shin wannan matar mijin ya taba saduwa da ita ko Ko bai taɓa saduwa da ita ba, ta tare ko bata tare ba? Kin san ana tambaya, wallahi tallahi an daura aure, amma abin nan kaza, kafin ta zo ta tare ana shirye-shirye, mijin ya yi tafiya, sun je ɗaurin auren wani abokinsa, kafin nasa ya je ya faɗi ya mutu. Shin matar za ta yi mai takaba ko ba za ta yi ba? Za ta masa takaba. Zan maimaita, duk matar da mijinta ya aure ta bai taɓa saduwa ta kwanciyar aure da ita ba, ko bai taɓa alaƙa da ita ba, in dai an ɗaura aure to sai ta mai takaba kwana wata 4 da kwana 10. Wanda aka taɓa kwanciya da ita kan daman ita ce min babi aula. Sannan abu na gaba, ‘yar ƙaramar yarinya da aka yi aurenta ba ta balaga ba, ƙaramar yarinya da aka aure ta, ita ma sai ta yi takaba? Ƙwarai kuwa, ko ‘yar shekara 6 ne miji ya aura, ko ‘yar shekara 7 ne in ya halatta ya aure ta a haka, ko ‘yar kaza ne ya aure ta, duk ƙarancin shekarunta, in dai an ɗaura mata aure da miji to sai ta yi takaba, ta balaga ko bata balaga ba. Saboda su a can a da ana iya auren yarinya ƙarama bata balaga ba ma ta balaga a gidan mijinta, duk ba wani abu ba ne, ta ƙarasa girmanta a gidan miji. Akwai wanda ma mijin ne yake renonta, a sa ta cikin yaran gida kurin, ai ta bata abinci ta ci, ai ta aikenta, amma sai a lulluɓe ta, sai ta girma ta fara wayo kuma sai a ce ga faɗakinki. Amma da ta tashi da yaran gidan, duk ana yi da lokacin da ake zaman lafiya ba fitina. Yanzu kan ka kuskura ka je ka auro yar karamar yarinya ka haɗa ta da yara, ta girma ka ce ita matarka ne, tab, ai ta zabge ka da mari ma in ba sa'a ba. Ina ba su yadda ba. Saboda Allah ya ce walladina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wanda Allah ya ce la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahidda ala mayyitin fawqa salasin. Bai halatta macen da ta yi imani da Allah da ranar ƙarshe ba ta yi ta kaba ga wani mamaci in ba mijinta ba sama da kwana 3, illa ala zaujin arba'ata ashhurin wa ashra, sai dai in mijinta ne za ta yi wata 4 da kwana 10. Abinda ake so a ce da ke, duk duniya ba wanda ya cancanta a yi masa takaba a yi wata 4 da kwana 10, ba a kwalliya, ba a ado, ba a kaza, sai miji. Shi yasa na gaya miki mutuwar miji wani lokacin ta fi mutuwar uba. Dan ko ubanki ne ya mutu, iyakacin takabar da zaki masa kwana 3 ne. In yayanki ya mutu, iyakacin zaman rashin kwalliya da rashin ado da rashin saka kwalli da rashin kaza, iya kwana 3 ne. Bai halatta ki wani namiji sama da kwana 3 ba in dai ba mijinki ba. Ku duba darajar miji, ku duba matsayin miji da ɗaukakan miji. Akwai wasu malamai za ku iya ji wasu suna magana akan ai ba dole ba ne ai ta kaba. Wannan maganar ba ta da inganci, sam sam ba ta inganta ba cewa ba dole ba ne ai ta kaba. Kuma hadisin da suka kafa hujja da shi la yathbutu, bai tabbata ba, ba hadisi ne ingantacce daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan sai yi wa wani wanda ba miji ba ta kaba. Shi kan na muku bayani, karki yadda yayanki dan ya mutu a ga kin yi wata ɗaya ko sati 2 wai kina cikin fushi, baki kwalliya, baki wanka ba, baki sa turare ba. Ya halatta ki saka sama da kwana 3. In dai kwana 3 ta yi, ki kwalliya ki adanki. Miji ne yake da wannan kujerar kawai, shi shi kadai. Ko uba ko miji ko baffa ko wanda ya riƙe ki ko ma waye, ba wanda ake wata kaba in ba miji ba. Menene dalili? Shine albara'atul asliya. Shari'a daman bata ce a yi wa wani ba in ba miji ba. Shari'a bata ce a yi wa wani takaba in ba mijinki ne ba. Da haka babu dalilin da ya nuna a yi. Da haka duk wanda suke yi wa wani takaba ba miji ba sun zo da bid'a, sun zo da aikin haram wanda shari'a ainihin wato bata ba su dama ba. Idan yayanta ya mutu ko babanta ya mutu ko ƙaninta ya mutu ko uwarta ta mutu, ana cikin zaman makoki, mai gidanta ya zo ya neme ta a shimfiɗa, Ana cikin zafin mutuwan ba a gama ba, malamai suka ce bai halatta ta hana shi ba. Kun ji shari'a ko? Wancan mutuwan daban, maganar hakkinsa na auratayya kuma daban. Sai dai kawai a ce shi dan Allah baya kula, a'a baya jin nauyi, a'a ya ubanta zai mutu ka zo kana neman ta, a'a ya mahaifiyarta za ta mutu tana cikin kuka ma bata gama ba, kuma da daddare ka ce ka neme ta. Wannan akwai dan jin kunya, akwai dan nauyi. Maza ku kuma ya kamata ku zama masu kamewa. To amma kuma idan larura da buƙata ta kai shi ga haka ba, sai a ba shi dama, saboda ba Allah ya saba ba. Kenan inda wata za ta ce saboda ubanta ya mutu mijinta ya neme ta a lokacin da ake ko 40 ba a yi ba, ko sadakar bakwai a irin bidiyoyin da ake yi, ta ce ba a yi ba, ita ba za ta ba shi dama ba, to ta saba wa Allah, shi kuma ba laifi ya yi ba. Saboda an gaya mana iya miji ne kawai za a yi masa takaba. Akwai wani dalili a da malamai suke kawowa kamar haka. Ita wannan Zainab ibnatu Abi Salama ta ce na shiga wajen Ummu Habiba matar Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin da Abu Sufyan ya rasu. Ummu Habiba ita ce Ramla bintu Abi Sufyan, matar Annabi ne kuma 'yar gidan Abu Sufyan ne. To ita wannan Zainab ibnatu Abi Salama ita ce ta je gurin matar Annabi Ummu Habiba a lokacin mijinta, ai ubanta ya rasu, mahaifinta ya rasu, Abu Sufyan ibn Harb. Ta ce abin mamaki, ina zaune ana cikin jimamin mutuwar ubanta mahaifinta, matar Annabi mijinta, wato matar Annabi babanta ya rasu. Kawai Zainab ta ce sai naga Ummu Habiba ta ce a kawo mata turare, wani turare nasu na mata da suke shafa shi kamar mai. Aka kawo, kawai sai naga ta shashafe jikinta da wannan turaren. Ta sa wata baiwarta ta ce shafa mun. Da a yanda suke yi su a da mata sukan ɗauki 'yar aiki baiwa, an gane? 'Yar aiki ce mace baiwa, to ko mai ma shafa mai sai ki ce ta zo ta shafa miki, ya halatta, ai mace ce 'yar uwarki, kuma ba tsiraikin cinki za ta gani ba. Sai ta ce wa baiwarta, ke zo ɗauko mai, ai ɗauko turare, ta ɗauko, ta ce zo ki shashafa min a jikina. Ko ke yanzu 'yar aikinki inda zaman lafiya babu tsoro ba fitina, ya halatta ki ba ta gadon bayan ki ta shafa miki mai, ko dantsan ki ta shafa, ko kafa, ko ta miki yankan farce, ko ta miki kitso, ko ta gyara miki gashin ki. Duk wannan ya halatta mace 'yar aiki mace, wannan ya halatta ki sa ta miki musulma. Don haka ita matar Annabi ce wannan, sai ta sa 'yar aikinta ta shafa mata. Me yasa ta yi wannan abun lokacin da babanki ya rasu kuma kina shafa turare? Ta ce wallahi mali bitibi min hajatin, wallahi ina shaida muku a yanzu din ni ba ni da buƙatar in shafa turare. Ba mijina ne ya zo wurina ba, ba Annabi ne ya neme ni ba, babu wani abu, ni ba ni da buƙatar in sa turare yanzu a jikina. Ghaira anni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, kawai ni naji Annabi yana cewa ne la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tahidda ala mayyitin fawqa salasin ko fawqa salasi layalin illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashra. Kawai wannan hadisin da naji Annabi ya ce bai halatta mace ce ta kaba wa wani namiji sama da kwana 3 ba, babana ba mijina ba ne. Da haka na shafa turaren nan ne don in karya wannan tunani na mutane cewa ana iya yi wa wani takaba ba mijinka ba. Duk da babana ya rasu gashi na shafa turare a jikina don in nuna muku ya halatta ko da mahaifinki ya rasu An je gaisuwar mutuwa bayan kwana 7 ko bayan wata ɗaya ko wani abu, ki kwalliyar ki, ki adon ki, wannan ba haramun ba ne. Miji ne aka hana ki caɓa masa kwalliya. Kuna ganewa? Ita wannan Zainab ibnatu Abi Salama ta ce sai na daɗa shiga wajen wata daga cikin matan Annabi, ita ce Zainab binti Jahash. Manzo Allah yana da Zainab guda biyu mata, Zainab binti Khuzaima da Zainab binti Jahsh. Kenan ya halatta namiji ya auri mata guda biyu masu suna ɗaya. Kar a zo a addabe shi, a zo a ce wallahi ba zan yadda ba, wannan wulakancin mai suna na zaka je ka auro mini, kuma yanzu in ka zo ka kira ɗaya in muka taho rugugugugu wa za a ɗauka? Ya halatta. In ya zo kira sai ya ce Kande, in suka ce na'am sai ka ce doguwar, gajeriya sai ta tsaya. Kande, in suka taho rugugu sai ka ce siririyar busasshiyar. A to me ai ba illa ba ne, ita mace ai siriritan ta ai kwalliya ne da ado. Busasshiyar mace ai mai albarka ne ai. To kun ji busassu suna kabbara ko? Ai saboda kar wani namiji ya zo ya zage ki dan saboda ramammiya ce ki. Wani in ya zo cewa yake malam wallahi bana son mai kiba, busasshiya nake so ke kasashiya. Ba shikenan ba. Kande sun taho da gudu gaba ɗaya sai ka ce mai ɗan haske hasken. To kenan ɗayar ba ta da haske, ita ma ado ne. Ai baki a jikin mace, ai ba ku san akwai beauty black ba? Barai kuwa su suka fi yawa ma ko? Ta ku ji rashin adalci. La ilaha illallah. Ma'ana ina so in gane duk halittar da Allah ya yi wa mace, wallahi akwai namijin da yana son ta. Ku ne kuke rena kanku. Ai ku ba abun zubarwa ba ne. Duk macen da kika ga tana wulaƙanta kanta, tana kaza tana kaza, bata ma san me take yi ba. Kowace mace da Allah ya halicce ta, li kulli saqitatin laqita, wallahi akwai namijin da yake bala'in santa haka. Yanzu mun ga wannan karatun, dan Allah idan mijinki ya je nemo wata budurwa mai suna irin naki, ki nuna masa kin taba zuwa makaranta, ki ce ba damuwa, amma dai ka dan sa mana alama da za ka rinka raba mu in ka zo kiran mu. Shikenan. To shine ta shiga wajen Zainab. Ita kuma Zainab lokacin dan uwanta ne ya rasu, hina tufiya akhuha. Ita ma Zainab din bintu Jahash kenan, tsohuwar matan Zaid bin Harisa kenan. Kawai sai ta ce a kawo mata turare, ta shashafa jikinta da turaren. Ta ce amma wallahi mali bitibi min ajatin, ni ma din ba ni da buƙatar saka turare, amma na sa turare ne duk da cewa ɗan uwana ya rasu, don in yi wa duniya bayani cewa Annabi ya gaya mana ba a yi wa wani mutum takaba a duniya idan ba ainihin wato mijinka ba. Don haka bai halatta ki yi takaba wa wani mutum sama da kwana 3 ba, bai halatta ba, sai dai in miji ne, shi kuma sai an masa wata 4 cif cif da kwana 10. Ba maganan fita zance, ba maganan hira, ba maganan wani ya zo ya ce wai yana son ganin ki bayan mijinki ya mutu baki gama takaba ba. Ba a yi, ba maganan zuwa gidan biki, gidan suna, gidan aure, ba maganan zuwa ɗaukan amarya, ba maganar yi wa amarya kwalliya da ado, ba duka kina zaune a gida kurin. Akwai wasu abubuwa masu muhimmanci akan takaba. Gobe da ikon Allah darasinmu na biyu akan takaba za mu kammala in Allah ya so yadda. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta mana iyayenmu, Allah ya ji kansu, mazaje da suka rasu Ubangiji Allah ya sa aljanna mu koma. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.